Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu, wasa mai kama da faɗa, wato damben gargajiya. A wannan rana ta Laraba, wanda ya daidai da 13 ga watan 11 shekara ta 2024, gani tare da ɓangare biyu. Kamar yadda kuka sani, za a fafata wasa tsakanin jihar Katsina da jihar Nasarawa tun daga ranar Juma'a har ya zuwa ranar Ladi, wanda za a karkare wannan wasa. Da farko dai jihar Nasarawa ta kai wa jihar Katsina yaƙi, inda jihar Katsina ta lallasa jihar Nasarawa ta ɗauke kofi. To wannan Juma'a jihar Katsina za ta kawo wannan yaƙi a jihar Nasarawa, inda za a fafata tsakanin jihar Katsina da jihar Nasarawa. To a ɓangare na guda biyu ɗin nan da kuke gani na tare da su, ɗaya daga ɓangaren jihar Katsina ya fito, ɗaya kuma daga ɓangaren jihar Nasarawa. Za su fafata domin mu ji wa zai zama gwani tun a yanzu. Tun a wannan rana mu ji waye zai ɗauki wannan kofi, Nasarawa za ta ɗauki wannan kofi ko kuma jihar Katsina za ta ƙara ɗauke kofin da ta zo da shi, don ita ta zo da shi, ita ta ɗauke wancan kofi a jihar Katsina ɗin. To ɓangaren dama na gani tare da
Assalamu alaikum, sunana Anas Salihu Dandime.
Ɓangaren dama na akwai Anas Salisu daga Ɗandume ta jihar Katsina. Sai ɓangaren haguna.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai magana na ku Haruna ɗan ƙasa mai gwari, mazaunin Karu Local Government daga jihar Nasarawa.
To masu kallo, kun ji waɗannan mutane guda biyu dai, ɗaya daga jihar Katsina ne, ɗaya kuma daga jihar Nasarawa. To za mu fafata mu ji wane ne zai zama gwani tun yanzu. Bari an fara da ɓangaren dama na, shine Anas daga Ɗandume ta jihar Katsina. Malam Anas, za a tun yanzu dai na ga kaman alama gaban kamar ya faɗi. Saboda na ji ka ki ɗaga murya ne kwata-kwata, saboda na ga ka ki ɗaga murya, amma bari an ɗan taɓa ƙirjinka in ji. To na ji kamar yanzu tun gaban yanzu gaban ka ya faɗi, tunda kaga wakilin jihar Nasarawa daga nan hannun haguna. Tun yanzu na kamar gaban ka ya faɗi, na ga ka ki ɗaga baki ne kai magana. Anas, ka fito daga jihar Katsina, gashi da a fafata wasa da jihar Katsina da jihar Nasarawa. Kun ɗauke kofi wancan kari, kun lashe kofi, yanzu ga ku za ku ƙara kawo wa jihar Nasarawa wannan yaƙi na gabar dambe. Ya kace kallo, za ku zo ku ƙara ɗauke wannan kofi ne ku ƙara kaiwa Alhaji Dikko Raɗa, ko kuma dai Nasarawan ce kuke ganin tun yanzu kamar yadda na ga jikinka yayi sanyi, kun bawa Nasarawa kayi tun yanzu?
Farko Aliyu, jiki na tsaye yake gam, kuɗar ba na yi. Mu inda dama dai kofin na namu ne. Shi za mu zo ko shi za mu koma abin mu. Katsina ce fa. Kunya ganin ba tsoro, inda tsoro ne babu ga ɗan Katsina mutum. To wannan abin da kake gani, to wa dan a maraba waye dan namun wanda zai zo
a jihar Nasarawa din?
Babu wanda za mu zo mu
In baka manta ba, Kasu mai kasa fa jihar Nasarawa ya fito. Wannan zan na fara lissafa maka yan dambe shahararru a jihar Nasarawa, ina ga sai ka gaji.
To an mu Katsina na ga ba tsoro mu daga matasa har manyan mu, tunda sai don dan masu waye dukkan kai in na ga maka wannan ba mu lissafin manyan dan damben wannan.
Malam Anas, kafin ka ci gaba da cika bakin nan, bari in koma kan Alhaji Haruna ɗan ƙasa mai gwari wanda yake wakiltar jihar Nasarawa. Alhaji Haruna, yaƙin nan kun je jihar Katsina amma an lallasa ku, kuma jihar Katsina ta ɗauke wannan kofi. Gashi jihar Katsina za ta kawo muku wannan biki jihar Nasarawa tun daga ranar Juma'a, za ta zo da wannan kofi da ta ɗauki. Gashi wanda yake wakiltar jihar Katsina ya ce za su ƙara tafiya da kofinsu. Kai ya kake ganin cewa wannan batu na Anas wanda ya fito daga jihar Katsina Ɗandume?
So ai assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na je yana wani soki burutsu, yana zancen teburin mai shayi, har yana cewa wai su in dai Katsina ce kunya gare su, ba su da tsoro. To ai wannan ba fagen a irin wancan abin da suke tunani da aka masa lakabin magana ba ne, wannan fagen yaƙi aka zo. Kuma tunda aka ce fagen yaƙi ne na gefen dambe, jihar Nasarawa tana tarihin dambe fiye da tunanin hankalinsa. Amma bari a fara bashi labari saboda kasan ina ganin bako ne. A jihar Nasarawa, iya nan jihar Nasarawa da yake tunani ta yi zamani da 'yan damben da sun wuce tunanin hankali, sai dai da aka waye gari ba fita suke suna yawo ko ina da ko ina ba. Amma akwai wasu waɗanda suka fita suka zama jarumai, kuma duniya ta san sa suka je suka dawo gida, suna nan cikin ƙoshin lafiya, wasu Allah ya kau da su sun rasu. Ko ba gaskiya ba? Ina ga a jihar Nasarawa aka yi Kasimu mai kasa, aka yi Ali mai maciji, aka yi Dauda ƙanin Ali, aka yi Liye, Allah ya masa rasuwa shi ma, aka yi irin su Musa Ruwaya, aka yi irin su Saniyan Sakin Lamunga, su Aminin Lamunga, duk ga su nan, duk 'yan jihar Nasarawa ne waɗannan yaran da aka yi su mai caji, duk ga su nan, su Sadau, duk a jihar Nasarawa aka yi su.
Duk 'yan dambe ne kuma wanda sun ba da kashi fiye da yadda ake tunani. Kuma har irin yanzu akwai waɗanda za a ɗauko a madadinsu za su mai wannan gurbin.
Alhaji Haruna, jihar Katsina kamar yadda na gaya maka ta lallasa jihar Nasarawa a wancan lokaci. Kuma su za su zo da kofin nan. Kuma ana ganin kofin nan akwai ƙalubale. Saboda na farko dai su jihar Katsina sun shirya 'yan wasa shahararru wanda in aka gaya masu kai kanka tun yanzu gaban ka ya faɗi zai faɗi. Akwai irin su Bahagon Alkamsila, akwai irin su Dogon Jamilin Bangi, akwai irin su 'Yar Mage da sauran dai waɗanda duniya ta sani a dambe. Wannan ne yasa Anas da ya fito daga jihar Katsina tun yanzu yake cika ma baki yake cewa za su koma da kofin su. Bari an je kan Anas. Anas, wannan 'yan wasa da na lissafa wanda za ku zo da su. Tun yanzu ka nuna wa shi Alhaji Haruna cewa wannan kofin fa yanda kuka zo da shi haka za ku koma da shi. Kaji shi kuma yayi abin da ya ce jihar Nasarawa ko wancan karin ma da kuka ɗauki kofi, wai kawai sakamakon ɗan wasan su guda ɗaya da ya samu accident ɗin na haɗarin mashin shine yasa ba su taho da kofin su ba. Amma yanzu ku sani sai dai ku je ku kai wa Alhaji Dikko Raɗa labarin cewa an yi an gama.
Yanzu wannan Aliyu, wannan magana da yi ta kawai ya yi ta ne saboda ra'ayinsa. Ya za a ce ku zo garinmu mu ci ku, kuma biyo garin ku mu ci ku? Wani alƙawari ne, wani mun matsara wannan Allah ya da Allah ya ƙara wannan abu, mun riga mun gama da wannan.
Kowa menene dalilin ka na cewa za ku ƙara mai da wannan kofi jihar Katsina?
Saboda ƴan wasa na yarda da su wanda za su tsaya masu ƙarfi ne, masu lokaci kuma. Haka kamar da ka faɗa, Bagon Alkansila, Bagon Jamilun Bangi, Yar Mage, ukun nan ma kaɗai na gama lokaci a yanzu, sai dai wannan banda su Bagon Ramadan yanzu suna ciki.
Idan baka manta ba, jihar Nasarawa tana da Alhassan. Na ga tun yanzu na ci Alhassan sai na ga kayi far da ido. Tana da Dogo Mai Takwasara. Kaga tun yanzu kai ma na ga alama kamar Tana da ɗan Yalan Tula.
Ci gaba na jin ka.
Tana da Garkon Kurma. Tana da Autan na Aisha. Duk jihar Nasarawa za su buga wannan wasa. Kana ganin anya akwai ƙwarin gwiwa in kuka cire waɗannan ukun da kuka faɗa cewa Dogon Jamilin Bangi jihar Katsina, Bagon Alkamsala jihar Katsina, Yar Mage jihar Katsina, da dai sauran wasu wanda za su zai zo da su, mutum takwas zai zo da su. Waɗannan ukun ɗan waɗannan da lissafa wanda za su buga jihar Nasarawa yana nuna cewa zai wahala ku ƙara tafiya da kofin nan.
Wai wannan kofi na gaya maka Ali, kai ma kana son makabi magana Haruna. Wannan magana an riga an gama ta insha Allah. Ƙarfi gare ni na gaya maka a wannan wasan. Gani ke kamar kawai mun Allah da ni kwasa mara ta zo wallahi. Jira ina jin ƙarfi a jikina. In ji har lokacin nan yayi. Ka sai ka ce ni ma alƙawarin ma ni ma alƙawarin kyauta zan maka in na ci kofin nan ma.
Kuka ɗauke nan kofi.
In Allah ya yarda zan ma alƙawarin kyauta zan maka.
Alhaji Haruna, kamar yadda na lissafa maka 'yan wasan da za su buga maka jihar Nasarawa. Shi kuma ya ce wai kamar yadda ya faɗa a bakinsa cewa shi tun yanzu ma kamar ma kofin ma yana ɗakinsa.
To aini Aliyu Muhammad, da kama ake kota. Ba kowane ice ake sara a kota da shi ba, da kama ake kota. Bari in gaya maka wani abu. Wannan labarin da yake yi, labarin kunne ya girma kaka ne. Saboda ina da yaƙini a yanayin da mai girma injiniya A.A. Sule ya tabbatar da kwamishinan wasannin jihar Nasarawa Alhaji Jafar Ango ya tabbatar da cewa a ba za a zo garinmu a ce mu da yaƙi ba, kuma muna da wannan yaƙinin cewa a wannan lokacin iska mai buga wannan, in Allah da sai mun je mai da result. Wannan lokacin ina maka alƙawari, Allahu insha sai mun kai masa result. Saboda mun je dama wancan tafiyar da muka yi ma ba a sanar da su ba. Kuma wannan karan an sanar da su ana zuwa gidansu, sannan zuwa ci su da yaƙi. Wallahi ba za a ci su da yaƙi ba.
Alhaji Alhaji Haruna, Anas daga jihar Katsina ya ce Bahagon Alkamsula, ka sai san Bahagon Alkamsula, kuma ka san Yar Mage, kuma ka san Dogon Jamilan Bage, banda wasu wanda za su zo da shi waɗanda sun ɓoye ne, wannan sun ɓoye ne saboda dalili na tsaro.
Amma za a buga mu gani.
Wannan dalili ne yasa Anas yake ganin cewa kamar yadda kofin nan yake a jihar Katsina, haka za su ƙara komawa da shi jihar Katsina. Wannan ya nuna cewa yana ganin kamar tun yanzu ma gaban Alhaji Haruna ya faɗi.
A ni gabana baya faɗuwa da yaƙin dambe. Bai taɓa ba, ba zai kuma yi ba. Saboda ni na san menene farfagandan yaƙi, na san menene yaƙi. Wannan in dai na wannan wasan da za a yi ne na wannan lokacin, to kama ce an tashi. Na wani ɗan dambe da yake kirarin shi ce an tashi, ka ce an tashi kawai. Kofi mun kai shi gwamnan house ɗin jihar Nasarawa, mun je mun ajiye mai girma gwamna injiniya A. Isle.
Alhaji Haruna, bara mu koma kan Anas daga Ɗandume ta jihar Katsina. Anas, wannan wasa da ake tsakanin jihohi, kana gani yana ƙara ƙarfafa danƙon zumunci? Bara mu fara da ƙungiyoyi. Kana gani yana ƙara ƙarfafa danƙon zumunci tsakanin ƙungiyoyin nan na dambe?
Sosai ma mana. Ai yanzu kaga yanzu kamar yadda aka haɗe Aminu Dan Auta da Ɓanɓarewa suka je, muka je suka je Katsina aka yi damben nan, kaga zumunci ya ƙara ƙulluwa. Kuma kamar yadda muke za mu iya kiran 'yan dambe daga nan Maraba su je Katsina, haka su ma Katsina su kira 'yan dambe su zo Maraba su yi mana dambe su koma. Ai shi ne amfanin zumuncin kenan dama. Ai abin da ake so kenan dama tsakanin mu ƙungiyoyi a dinga ya zama da kai a haɗe. Kaji abin da ya sa kenan, Ali.
Alhaji Haruna, wannan wasa da ake na jihohi da ana yin sa, amma sai aka zo aka daina shi. Kana ganin, kafin mu je ga dalilin da yasa aka daina wannan wasa amma yanzu ne ake so a farfado da shi, kana ganin wannan wasan yana ƙara danƙon zumunci tsakanin 'yan wasan da ake fafata wannan wasa? Kana ganin yana ƙara danƙon zumunci ko kuma dai yana ƙara ƙulla wata gaba ne tsakaninsu?
To, da farko assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ka taɓo mu wani gefe da nake so dama in yi bayani a kansa. Wato magana na gaskiya, a babu abin da yake haɗa alaƙa ta soyayya da zamantakewa da zai daɗe ana jin daɗin juna irin yau in zo gidanka mu yi mu'amala na arziki, gobe ka zo gidana mu yi mu'amala na arziki. Wannan abin shi ke ƙara danƙon soyayya da zumuncin da ba zai yanke ba. Amma da zaran an waye gari ko me sai dai mu haɗu mu yi shi a waje, ba zan kawo maka ziyara ba, za ka min ziyara ba, to abin komai ta kai ta kawo ba za ta daɗe ba. Na farko yanzu in kai lissafi wancan maganan da kake na maganan da ana ziyarce-ziyarce a jihohi, ana yin wasanni na tarayya, ana jin daɗi, ana ƙara ƙarfafa danƙon zumunci. A wancan lokacin in ka kula fa ba kuɗi ake sawa ba. Iyaka kai ƙungiyar da zaka tafi kaman Kano, kai zaka ɗauki nauyin abin da zaka je ka kwana da 'yan wasan da ka zo da su kafin ranar da za a zo garinka, shi ma wanda zai biyo garinka zai ɗauko nauyi. Kaga ba kuɗi ake je a sa ba. Sai dai a yanayin tarayya idan mutum ya ga dama irin zumunci nasu, wani zai iya ɗaukan wani abu ya ce gashi ka ƙara kai mota. Kai ma in ka zo garinsa zai iya ce maka gashi ka ƙara kai mota. Amma daga bisani abin da ya dinga faruwa, in kai lissafi abin da ya dinga faruwa daga baya, wato hasada ce irin wanda Allah da ya kiyaye mu da ita. Ita ce ta bayyana ya sa abubuwan gaba ɗaya lalace, kuma a tsakankaninsu ne kowa yana da wannan ciwon na hasada. Wani bai son wani sai kansa. To kuma rayuwa in ka ce kanka kawai kake so baka son wani, to za ka daɗe kana shan wahala. Dan Allah da ya halicce mu ya fi mu sanin abin da yasa yake ba wannan yake hana wannan. Ko ba gaskiya ba? In ya so zai iya wadata kowa. Allah yana da abin da zai iya wadata duniya gaba ɗaya da abin da ke cikinta.
Amma ya kake ganin danƙon zumunci tsakanin 'yan wasan?
'Yan wasa tsakanin su iya gabansu a filin damba ne. 'Yan wasa iya gabansu a filin damba ne. In aka shiga filin damba gaba ta kullu. In suka fita kuma wasa da dariya ma kai ba za ka iya ce wannan ba kuɗi ne wannan ba arewa ne. Ba ka iya ganewa. Dan duk wani abin da ɗan dambe zai ƙudurta a ransa, ni dai ina kallo a iya kallon da ne na dambe kimanin shekara kamar 26 zuwa yau. Iya abin da zan iya sani, ina kallon 'yan dambe tun na zamanin da. Kokowansu da faɗi tashinsu a tsakiyar fili ne. Idan suka bar tsakiyar fili abu ya zama labari kuma sun zama 'yan uwan juna, uwa ɗaya uba ɗaya suke kai kawo.
Anas, ya kake gani, wace hanya kake gani za a bi a matsayinka na wanda ya daɗe yana kallon dambe, ya daɗe yana harkar dambe, ya daɗe a cikin ƙungiyar dambe, wanne hanya kake gani za a biyo wajen a ƙara alkinta ko kuma ce a ƙara ƙarfafa wannan wasa na dambe musamman a nan arewacin Najeriya?
Kamar yadda aka fara ɗin nan yanzu, dama can ana yi ɗin na ka zo state mu zo mu koma, dama ana yi ai. To hakan ma idan aka ci gaba da shi, in Allah ya dambe zai ci gaba. Dan mu masu kishin dambe ne. In dai ana dambe ko ina ake shan Allah za mu je wurin mu kalle shi. To kuma haka dambe yana tafiya da yadda ake shi. In dai ana a ce ɗin ku zo Katsina su zo haka, mu ma mu je Katsina, Kano su zo haka, a koma ana match ɗin, to insha Allah dambe zai ɗau ƙarfafa. Allah.
Kafin in da kanka wajen rufewa, Alhaji Haruna, me za ka rufe min da shi a cikin minti 1 da 'yan sakwanni?
To ni abin da zan rufe da shi a nan shine ina kira ga ƙungiyoyi su ƙara haɗa danƙon zumunci na junansu. Saboda abin nan in suka ji daɗi sai sun fi kowa jin da in suka haɗa kansu sai sun fi kowa jin daɗin lamarin. Dalili, in suka haɗa kansu sun zama uwa ɗaya uba ɗaya, wannan ya san damuwan wannan, wannan ya san damuwan wannan. To in suka tafi a haka za su daɗe suna cin gajiyar sana'an. Sannan a ta 'yan damben irin ɗa'an da za su musu in kansu yana haɗe ba irin yadda ake musu yanzu ba ne. Ko ƙungiyoyi da suke ganin na supporter suke musu kallon kamar suna so su mallake su ne. Ba haka ba ne, rashin haɗin kansu yasa ba su gane manufofin ƙungiyoyi ba har yanzu. Amma da suna da haɗin kai da sun gane manufofin ƙungiyoyi mai kyau ne. Tunda ƙungiya na supporter, idan ƙungiyar dambe bata, in dai ɗan gidan mai gidan dambe bai ce ƙungiya na taimaka masa ba, zai ce tana neman abin hannunsa ba. Abu ne a bayyane.
Ka wayi gari kana sana'anka, mutumin da zai ɗauko jiki daga wata duniya ya zo gidan sana'anka ya ma wanda yake irin wannan sana'an alheri, ai ina ga masoyi ne. Ba za a sa a cikin maki ba, ko ba gaskiya ba? Dan damba in ya kwana yana dukan junansu, mai gidan damba iyaka ya ce gidan dambe na ana dambe. Waye zai fitar da magana ya ba da labari ya ce ana dambe? Supporter. Dan damba shi ma zai iya ba da labarin lallai supporter sun haɗu kuma mun samu alheri. To kaga a nan za ka gane cewa supportan dambe ginshiki ne a cikin tafiyar dambe, kamar mota ce da fetur.
Kuma su ne suke taimakon 'yan wasan ma wajen kuɗi.
Wasan ta gurin kuɗi, ko ba gaskiya ba? Mun san shi mai gidan wasa ya fi kusa da ɗan dambe, tunda in ya tashi zai zo da shi zai yi waya. Amma mun kai level ɗin da mu muke ce ɗan mata shi ka je gari kaza, ko da gari kaza zo guri kaza ka mana kwana kaza, mu gaya mai ƙungiyar dambe ka samu abu ka turawa ne zai zo, ko ba gaskiya ba? Bai san an shirya ba, ya ce mai ga abin da za a yi. Kaga duk dai abu ne na soyayyar sana'ansu. Domin muna kira da kansu har a gobe, muna ƙara kira su san mutuncin supporter, supporter sun san mutuncin ƙungiya, amma su su daure san mutuncin supporter. Wallahi duk supporter Najeriya ba su da niyyan su buɗe gidan damba, ba su da niyyan a ce suna ana damba a ƙarƙashin su. Amma damuwarsu ya za a yi su gyara tafiyan mu'amalar sana'ansu, su kyautata yaran da suke aiki da su, su san mutuncin wanda yake son sana'ansu, su san mutuncin abokanan sana'ansu na nesa da na kusa. Iyaka kiran da ƙungiyoyin damba suke ƙarƙashin jagorancin Alhaji Tanko, daraktan magina, shugaban sapota na Najeriya.
Anas daga jihar Katsina, a cikin minti 1 da 'yan sakwanni, me za ka rufe min da shi a wannan tattauna?
Wannan zarfi mana kamar da Haruna ya faɗa, maganin na ƙungiyoyi da 'yan kallo ya kamata ce ya zama na kai yana haɗe. Kuma maganar ɗan dambe da 'yan dambe suna faɗa a tsakiyar fili, ɗan kallo ko damu shi ido. Haka zo ka ce ana faɗa da ɗan dambe da ɗan dambe, ka ce za ka shigo fili. Dan uwarsu ɗaya ubansu ɗaya ne. Za a kira ɗan kamar daga Kano ya taho Maraba, ga abokin dan mansa an sa mashi dambe. Kamar a ce Sha'aban da shi da wannan shi Ramadan sa musu kuɗi, suna hau mota direct su zo Maraba su dambe, kuma su koma su kwana lojin ɗaya ma, kuma tashi su koma tare. To kaga ɗan kallo ka zo kana faɗa kana kace kace nace akan abin da ba shi ba. Su kuma uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, a wurin neman abinci da suke abokan gaba. To dan Allah ina da shawara ga mutanen mu 'yan kallo, a dinga danna zuciya ana haƙuri. Dole dama a cikin biyu ne dama ɗaya, ko ka ci riba ko ka ci ka wannan ko ka faɗi, dama kuma kasuwa ce haka take. Kuma magana na ƙarshe, ina son ka ja Haruna kunni, na ga mashi shirya fa ya ƙara shiri, mu je mun gama namun Allah yadda.
Kun gama shirye abin da ku binne.
Kawai mun gama, mun haɗa Ai kada maka bata mun wannan, in ce an gama ko an gama ko an tashi kawai ma kawai.
To masu kallo, zan iya cewa ƙarshen wannan tattauna tamu kenan da ɓangare biyu, jihar Katsina da jihar Nasarawa. Kuma za mu iya cewa masu kallo, tun daga ranar Juma'a a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa za a fara fafata wannan wasa tsakanin jihar Katsina da jihar Nasarawa, wanda za a yi kare jini biri jini, za mu ce ba mu san macito ba sai miya ta ƙare. Don haka masu kallo, kar ku bari a baku labari tun daga ranar Juma'a, ku ziyarto gidan damben Idris Ɓamɓarewa domin kallon wannan shahararren yaƙin hannu wanda za a fafata a nan jihar Nasarawa tsakanin jihar Katsina da jihar Nasarawa. Kamar yadda kuka sani, kamar yadda kuka saba, ni mai kawo muku wannan shiri a kowane lokaci, sunana Aliyu Muhammad, kuma na ƙara shaida muku ajo na da za a gabatar a ranar Ladin nan a wannan gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.